Wato abin da na lura shine mutane da yawa, ƙawancen da muke yi da abokantakar da muke yi ba na alheri ba ne, ba tsaftatacce ba ne ba. Lokuta da yawa sai kaga tsakanin ƙawa da ƙawa ko aboki da aboki babu abin da yake tattare da shi sai baƙin ciki, sai mugunta, sai ƙyashi, sai mugunci, sai rashin da tsana, amma a kun ga munafunci, sai abubuwa da yawa. To kuma ni sau da yawa sai in yi tunanin shi fa abokantakar nan fa mutane biyu ne suka tashi suka ce suna son juna, suke so su abokantaka, suke so su ƙawance. To me yasa ƙawance zai zo ya zamo abin da zai lalata ma rayuwa? Me yasa ƙawance zai zo ya zamo tarnaƙi? Abokantakan nan ko ƙawance ba dole ba ne. In ka ga babu abin alheri da zai shigo cikin su, ku ware da juna, ba ku san juna, to me yasa kuke tare? Da yawa sai ka ga mutane sun tsani juna. Kai ka san wannan ba san ka yake ba, ba san ka take yi ba. Ko kuma kana da abubuwa a ranka akan wani. Me yakon kana da aboki ka je ka zauna da shi, ka gane kan abokinka ko kuma ke ki gane kan abokinki, sai ku ga cewa mun tsaya mun bar abubuwa da yawa sun lalata mana abokantaka ko kuma ƙawance. Mutane da yawa sai ka ga wai muna tare da mutum shekara 5, shekara 10, 20, 40, sai ka ga Allah ya kai mu ga wani guri, ya baka wani girma da za ka iya taimakon mutanen da ka taso tare da su, sai ka ga kana jin ƙyashi, sai ka ga kana ƙoƙarin kuma ɓoye musu. Ka ga ba ka son ma su san me kake ciki, su san me yake faruwa. Ba ka so ka ga ka taimake su, ba ka so su zo gurin da kake ko kuma ba ka so su taso su zo inda kake. Su ga ku gama komai amma ba ka taimakon su, bacin Allah ya baka iko da ƙarfin da za ka taimaka musu, kuma kai ka san suna buƙatar taimako. Ko kuma sai ka ga wai abokinka ko ƙawarki tana cikin wahala, tana cikin tashin hankali, tana cikin yanayi, amma wai ƙawa ko aboki bai iya zuwa ya gaya maka matsalar shi. A zauna maybe ka bashi shawara ta gari, a saurare shi, a dinga masa, a rufa masa asiri ba, a'a. Ko kuma kai ka san abokinka yana cikin buƙata, amma kuma har sai ka bari ya zo ya roƙe ka. Sannan wannan wataƙila halina ne, wataƙila wannan yana buƙatar gyara saboda baƙin ciki da munafunci da ke tattare da abokantaka. Sai ga wani abu wani lokacin, to me ye amfanin yin abin abokantar? Sun ce abokantaka ana yin ta ne saboda soyayya ko? Sun ce abokantaka ne ana yin ta ne saboda son juna da ake yi. Abokantaka ana yin abokantaka ne saboda in kana da matsala, ina da matsala, mu zo mu haɗu mu samar wa kanmu mafita. Gaskiya wannan abokantakar in ita ce za ka rubuta sunayenka shekara 5, shekara 3 da ake yi, za ka rubuta su wane suna za ka ɗauko wasu shekarun da na san ka shekara 5. A cikin shekarun nan na yarda da mutumin nan, akwai abubuwan da akwai wata matsalar da nake da shi zan je gunsa kansa tsaye kuma na san zai min indai yana da shi. Zan iya gaya masa matsalolina, zai iya gaya min matsalolinsa. Idan na samu wani position zan iya taimakon sa. Idan yana position ɗinki a gona ya samu wani abu da zai iya taimako na, yana iya taimako na gaba gaɗi. Ba sai na roƙe shi ba, ba sai na tambaye shi ba. Na yarda da mutumin nan. Wane abubuwa ne ake iya ƙunsa a shekarun nan da na san shi? Me abubuwan alherin da muke a tare? Mun yi wani abu alheri tare da a gobe ƙiyama zai taimake mu mu shiga aljanna? Mun yi wani abin alheri da a cikin rayuwar in muka duba za mu ga a shekarun nan ga abubuwan da muka ƙulla, ko kuma kawai so ake a zauna ne a yi shiririta a tashi ko a yi abu mara kyau a tashi. Yawancin abokantaka da ƙawancen da ake yanzu ba shi da amfani. In dai har ba za ku taimaki junanku ba, za ku samu matsala in zo in same ka, in same ki, mai magana ki taimake ni in fito daga matsalar nan ba, ko kuma ina da damuwa in zo in zauna ki sa, ki tausasa ni, ba ni solution, kwantar min da hankali kuma in tafi na san cewa hankali na kwance babu abin da zai faru. To ina amfanin wannan abokantakar? Tsakani da Allah ina abokantakar nan amfaninta? In dai har ba za ka ga wani guri da ina neman abu da ba sai na buɗe baki na tambaye ka ko kuma na tambaye ka ba tare da sani na ba, ban tambaye ka ba. Me amfanin abokantaka? Shekara 40 mun yi abokantaka, shekara 50, shekara 5, amma kuma babu wani abu da za mu ce mun ƙulla wa juna na alheri. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu koya. To a kullum dai muna tuna mana lafiyar ƙwaƙwalwar mu kula da ita. Mu kasance cikin wannan Channel ɗin zuwa jimawa a cikin wani sabon shirin. Sai an jima.